Na yi da ke, mai aure da ke.
Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu. Ina yi muku barka da warhaka tare da fatan kuna lafiya.
Tsokaci akan sabon littafin da za mu fara mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda ka ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na ɗaya. Lokacin da na shiga masarautar sai da na sha jinin jikina, don ganin yadda bayan da ke ƙarƙashin masarautar suka natsu, gabas da yamma, kudu da arewa. Dukkaninsu suna tsaye sun ja layi, mazansu da matansu da 'ya'yansu. Kowannensu yana sanye da yunifom mai ɗauke da tambarin masarautar a gaba da baya. Kowannensu ya sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa, ƙwaƙƙwaran motsi babu wanda yake iya yi. Can wata rumfa na hango daga nesa, iyayen masarautar suna zaune a kan kujeru. Wanda yake zaune a tsakiya na fi kyautata zaton shine shugaban masarautar, wato sarki kenan, mai martaba wanda yake da mulkin wannan masarauta. Abin da ya sa na fi kyautata zaton shine basaraken wannan masarauta shine ganin yadda na hangi waɗansu mutane mutum biyu a tsaye a gefensa, sanye da jajayen kaya, ɗauke da mafitai a hannunsu, suna famar yi masa fifita. Mafitai ne masu tsananin kyan gaske waɗanda ba za su iya misaltuwa ba. Sai dai na hangi an yi wa mafitan kwalliya, an musu beza da gashin ɗawisu. Waɗannan mafitai dai idan ka gansu gwanin burgewa. Shiru masarautar ta yi, babu hayaniyar mutane. Sai ƙarar sautin busar algaita da kakaki ne ke tashi a cikin wannan masarauta. Cikin natsuwa wasu lafiyayyun motoci guda-guda suka fara shigowa. Mai martaba ya fara yunƙurin miƙewa, fuskarsa ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Ganin sarkin na yunƙurin miƙewa ne ya sanya fadawan da ke gurfane a gabansa suka miƙe da sauri, tare da baza manyan rigunansu suna tare inda sarkin yake. Waziri da Galadima da Ciroma su ma suka miƙe tsaye saboda mai martaba ya miƙe. Don ganin iyayen masarautar sun miƙe tsaye ya sanya duk wanda yake cikin wannan guri ya miƙe tsaye domin girmamawa. Masu busa algaita da kakaki da sauran bushe-bushe na masarautar suka ruɗe gurin gami da canja salo. Suka tinkari gurin da waɗannan lafiyayyun motoci suke. Nan ne fa suka mai da hankali da salon bushe-bushensu. Wani bafade ne ya fito da sauri daga cikin motar tare da buɗe ɗaya ƙofar motar, inda ya koma gefe da sauri tare da dunƙule hannunsa alamun jinjina ga wanda ke cikin wannan mota. Barkanka da dawowa masarautar gado, Aliyu Haidar, gwarzo namijin zaki, sarki mai jiran gado. Fari kake mai farar aniya, Ali baka fito ba sai da ka shirya. Hakika masarauta da duk wanda yake ƙarƙashinta na murna da dawowarka lafiya, Ali Sadauki. Wannan kirarin daga bakin bafadan nan yake fitowa. Gurin ya shiru na kimanin minti 5 kafin daga bisani ya zuro ƙafarsa guda ɗaya ya zuwa ƙasa, wadda take ɗauke da takalmin sarauta. Cikin sakan ɗaya na ƙarewa wannan ƙafar kallo, na tabbatar da cewa haƙiƙa mamallakin ƙafar nan mugun ɗan ji da izza ne. Aƙalla ya kai kimanin minti 5 da zuro ƙafarsa ƙwaya ɗaya ya zuwa ƙasa. Ya gagara fitowa da ɗaya ƙafar daga cikin motar, ko me yake yi a cikin motar oho. Gaba ɗaya idanun kowa a gurin yake. Mutane sun ƙagauta su yi tozali da shi, musamman ma na ƙasa waɗanda ba su taɓa ganinsa ba sai dai labarinsa. Ciki kuwa har da Sumayya, wadda ta kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan bayi na wannan masarauta. Ita ma idanunta ƙur a kan gurin, tana buƙatar ya fito daga cikin motar domin ta yi tozali da shi.